Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Tashar da take kutsawa a faɗin duniya domin kawo maka sahihin labarai ba na shafcin gizo ba. Har ila yau dai za mu leƙa wato Jamhuriyar Nijar, a inda ake ta samun dambarwa tsakanin sojojin mulkin Jamhuriyar Nijar da kuma hukumomin Faransa, a inda za mu kawo muku rahoto kan yadda wato ake samun ƙalubale na wajen haƙar uranium a Jamhuriyar ta Nijar. Yanzu kan labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Wato ƙalubalen aikin haƙar uranium a Nijar na fuskantar wato tasgaro. Aikin haƙar makamashin uranium a Jamhuriyar Nijar ya soma fuskantar cikas sakamakon rashin wasu sinadaran aikin da suka yanke saboda takunkuman da aka ƙaƙaba wa ƙasar tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ƙungiyoyin fafutuka a Jamhuriyar ta Nijar suka fara kira ga sabbin hukumomin mulkin sojin ƙasar da su sake duba yarjejeniyar aikin haƙar makamashin na uranium da kamfanin Orano na ƙasar Faransa. Tun dai bayan juyin mulkin sojoji ne dai bayanai daga yankin Agadez da kamfanin Orano mallakar ƙasar Faransa ke aikin haƙar uranium ke cewa aikin na fuskantar tafiyar wahainiya sakamakon wasu matsaloli masu nasaba da takunkuman karya tattalin arzikin da ƙungiyar ECOWAS ko CEDEAO da kuma UEMOA suka ƙaƙaba wa ƙasar. Babban magatakardar ƙungiyar ƙwadago ta ma'aikatan kamfanin haƙar uranium ta ƙasa, wato Malam Abbas Munkaila, ya tabbatar da wannan batu ga manema labarai, yana mai cewa matsalar da ma ta shafi fitar da uranium ɗin na zuwa ƙarshe, ko kuma yana mai cewa matsalar ta ma shafi fitar da uranium ɗin zuwa ƙasashen waje, kamar yadda wakilin DW ya haɗa cikakken rahoto kan wannan matsala da kuma tasgaro da ake fama da shi a Jamhuriyar Nijar ta haƙar uranium.
Tun dai bayan juyin mulkin na ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata ne bayanai daga yankin na jihar ta Agadez da kamfanin Orano ƙasar Faransa ke aikin haƙar uranium ke cewa aikin na fuskantar tafiyar hawainiya a sakamakon waɗansu matsaloli masu ba da takunkumin tattalin arziki da ƙungiyar ECOWAS da mata UEMOA suka saka wa ƙasar. Labarin da a yau babban magatakarar ƙungiyar ƙwadago ta ma'aikatan kamfanonin haƙar ma'adanai ta ƙasar ta Nijar Santramin, Malam Abbas Munkaila, ya tabbatar a gaban manema labarai, inda ya ce matsalar ta ma shafi hata fitar da uranium din zuwa ƙasashen ƙetare.
To lalle lokacin da aka yi juyin mulki a kamfanonin nan akwai sinadarai wanda ana kawo su daga ƙasashen waje. Kenan da aka yi juyin mulkin nan ya kasance wasu sinadarai ba mu da su a aje. Kenan dole an saida
Ga yanda amurra suka sa gaba, sai mu ce soji suna bisa hanya wanda ya
sauran kaya ba su yi ta ƙasashen waje.
To ko yaya 'yan Nijar suka ji da halin da aikin haƙa da fitar da karfen na uranium ya shiga a sakamakon takunkumin tattalin arzikin da aka saka wa ƙasar tun bayan juyin mulki? Ga dai ta bakin waɗansu mazauna birnin Yamai.
To yau dan sabbin mahukumta sun ce a tsaida hutar da wannan arziki na ƙasa da kuma haka shi ma sai an ga yanda sabbin al'amurra suka sa gaba, sai mu ce soji suna bisa hanya wanda ya kamata.
Dama irin wannan mun san da tana da faruwa. Muna fata ƙasashen makauta a gare mu irin su Benin su sakata mana, saboda tsakanin mu da su akwai yarjejeniya babba. Mu samu duk abu, ba ma wannan sinadarin na uranium ba, abun da ya kamata na masarufi wanda ya kamata shigo cikin kasan mu a buɗe iyakan mu, kuma wanda ya kamata shi ƙasar su shiga, saboda shine zamantakewa.
Da yake tsokaci kan halin da aikin haƙar uranium ɗin ya shiga a Jamhuriyar Nijar, Malam Ilyasu Abubakar na ƙungiyar Rotaba da ke sa ido kan aikin haƙar ma'adanai a ƙasar, shawara ya bayar ga sabbin hukumomin sojan ƙasar na su yi amfani da damar da suka samu domin ɗaukar matakin sake Yarjejeniyar haƙar ƙarfen uranium ɗin da kamfanin na Orano na Faransa.
Orano, ai kun san akwai zancen yarjejeniyar da ke da kwai tsakanin ƙasar Nijar da su bisa ga Imouraren tun shekara 2012 ya kamata a fara aikin. A yau zancen ga da ake kuma abin yana na yana tagar-tagar. Don ya kamata a ce wannan hukumomin yanda suka yi niyya suka ce an tsaye da yarjejeniya tsakanin harkar soja da Nijar, shi ma Orano, ni ina imani da in dai an ka bincika sai riƙa lasisin uranium da aka basu, akwai da ake amshi musu a sa su kasuwar duniya, inda Nijar za ta sake yarjejeniya da wasu ƙasashe don ta samu albarkacin wannan abubuwan da aka tona.
Wasu bayanai na baya-bayan nan na nuni da cewa tun a ranar Juma'a da ta gabata, 8 ga watan Satumba 2023, kamfanin na Orano ya ma ɗauki matakin dakatar da aikin haƙar uranium ɗin baki ɗaya a sakamakon waɗannan matsaloli na yankewar kayan aikin nasa. Lamarin da zai zama wata babbar asara ga sabuwar gwamnatin Nijar, wacce ke cikin yanayi na tsananin buƙatar kuɗaɗen shiga.
Rahoton wakilin DW kenan wanda ya haɗa cikakken rahoto kan ƙalubalen da ake fuskanta wajen haƙar uranium a jamhuriyar Nijar. Kuma da haka ne muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Amma mai kallo da sauraron mu, zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara roƙar alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode. Bisalam.